Ina son in haɗa ku da kakakin 'yan sanda na jihar Kano.
Na'am, ranka shi daɗe.
Ina ƙorafin baiwa Allah nan da aka yanke mata yatsa.
Assalamu
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum salam, ranka yi barka da rana.
Press Paul, ina wuni, ina gajiya?
Wallahi lafiya lau, ranka da alhamdulillah.
Yaya Kanon mu ta Dabo?
Wallahi alhamdulillah, lafiya kalau Kano, ranka.
Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya da tsawon rai.
Amin, amin. Amin, amin, ranka da.
Ɗan Hajiya.
Ranka shi daɗe, sir.
To bismillah, na haɗa ku.
Ranka shi daɗe, akwai ƙorafin da muke da shi ne a ɗakin shirye-shiryen na wata mata mai yatsa.
Na'am.
Ƙorafi ne na ɗan yatsa wanda aka yanke.
Na'am.
Mata ko namiji?
To, akwai wani ƙorafi na namiji ne da muka kafa, ranka shi daɗe.
Ko kira ɗauka ga wasu nan suka bibiyo wata case na wani wanda a kan miliyan 80 ya je cire hannun. Na ɗauka shi ne ai.
A wanne? A wanne ne? Ko wanda na turo maka?
Akwai, ok, ina ga ba wannan bane kenan, wani ne.
Ba ma labarin wannan mu ji, wanne ne?
Ranka da dai, akwai 'yan jarida ne ga sunan ma muna tare da su. Akwai case da ya faru a ƙaramar hukumar Rano na jihar Kano. Akwai wani matashi da wani ya same shi ya ce da Allah ana neman ya kawo ɗan yatsa na mutum. Wanda idan ya kawo ɗan yatsa nan za a bashi naira miliyan 80. Wannan matashi ya tafi neman ɗan yatsa na mutum, da ya rasa kai gaskiya ya bashi wahala samuwa ɗan yatsa na mutum. Kawai sai a ƙarshe ya yanke shawaran bara ya yanke ɗan yatsansa ya je ya kai zai ɗan a bashi naira miliyan 80 ɗin.
Nashi na kanshi.
Nasa da kansa.
Na'am.
To yanzu ya je ya samu abin cire hannu ya sare yatsan nasa, kuma gashi yanzu ya sare yatsan nasa ba naira miliyan 80 ɗin ba hannun. To wannan case ɗin da yanzu da yake hannun mutum
Ya kai wa wanda ya ce ya kawo yatsan?
Yanzu aka case ɗin gaba ɗaya yana gaban mu ana bincikawa. Wanda yanzu haka wannan magana da nake ba yanzu akan abin muke magana.
Ina abokan aikinmu da ke tare da kai su gabatar da kawunan su mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Min wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunanka?
Sunana Aliyu Umar Musa, CEO AUM 24 TV Online TV.
Kira sunan gidan tibin?
AUM 24 TV.
To madalla, Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma wa?
Amin ya Allah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Min wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Idris Adam Muhammad, Secretary na kamfanin AUM Film Production and Musical Studio.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi.
Da sauransu. Rake wayannan su ne suka bibiyo wannan magana na case ɗin da suka ji labarin an yi kamu a wannan case ɗin daga ranar.
Wai ina zuwa, kakaki.
Na ranka daidaita.
In na fahimci labarin da kyau.
Na'am.
Shi wani ne ya ce mishi ya samun mishi ɗan yatsan mutum.
Na'am.
In ya kawo ɗan yatsan nan zai ba shi miliyan 80.
Ƙwarai kuwa.
Shi kuma ya fita neman yatsan mutum, ya yi wahala, ya yi wahala, samun yatsan mutum ya mishi wahala. In dai yana ganin in dai ba ya kashe mutum ba ne ba zai iya cire yatsan nan ba.
Ƙwarai kuwa.
Sai ya yanke shawaran to ina dalilin zuwa neman yatsa tunda zai iya yanke nashi.
Ƙwarai kuwa.
Sai ya sa abu ya yanke nashi da yatsar.
Ɗan ƙuri na hannun hagun ɗinsa, ɗan ƙaramin can na hannun hagu.
Eh, ya kai wa ainihin wanda ya ce a kawo yatsa zai ba da miliyan 80.
Eh.
Yanzu rashin miliyan 80 ɗin shine zancen ya zo gare ku.
Shine wannan rahoto ya zo gare mu.
Jami'an 'yan sanda bayan Allah, ku Da ƙazanta da ƙazanta da mai kyau da mai tsafta duk kuna ji. Jama'a, ku tafa ma jami'an 'yan sanda don Allah. To, ɗan Hajiya, ba shi labarin wanda ke tafe da mu.
Na'am, ranka shi daɗe, wanda ke tafe da mu kai tsaye, ita baiwar Allah nan tana zazzaɓi ne a Mariri da ke Kano. Sai ta ji zazzaɓin ya wuce yadda za ta sha magani, kawai sai ta tafi wani ɗan asibiti da ake ce ma Ɗan Baje a nan Mariri. Ko da zuwanta sai suka ce ya kai ga ayi allura, wanda aka haɗa ta da wata likita da za ta yi mata allura. Da ta je ta sa mata alluran, tun daga sa alluran ma ta ce da ta ji wani zafi ta yi ihu, "A cire, a cire," wanda har manajan asibitin ma yana waje ya dawo ciki bayan ya ji ihu, ya zo ya ji me yake faruwa, aka ce allura ake mata, aka ce ta take ihu. Shi ne ce ki daure a ƙarasa miki. Ta ce da ‘'ya'yana da komai da girma na ku ga ina kuka, amma ba ku yi tunanin zafi ne ishe ni ba a ƙarasa a haka. Haka aka ɗinkira mata wannan allura. Tun daga ranar ɗan yatsanta na hannun dama yake ciwo, ta je ta dawo, ta je ta dawo, har ma suka ga su kansa abin ya gagare su, suka ce za su maida ta asibitin Malam Aminu Kano a je a yi hoto a ga me ke faruwa. Da suka tura ta, ta je ta je ka dawo, je ka dawo, har asibitin Malam Aminu Kano ma suka ƙara tura ta wani asibitin. Daga can aka yi ce wannan hannu sai dai a yanke shi. Aka yanke wannan hannu. To har yanzu dai hannu bai daina ciwo ba, an ce sai an ƙara yanke wani ɗan guntu da ya rage kafin za a iya samun zaman lafiya da wannan hannu. Ko da muka kira manajan asibitin, ya ba mu bayanan abin da suka faru, wanda ake ce ma Dr. Jamil. Ko da yake mai asalin mai asibitin ya zo ya ce ba dakta ba ne shi, manaja ne kawai. Amma a yanda ya ce bayan ya ji ihunta ya shiga ya tambaye wani allura ne ake ƙoƙarin a mata, aka bayyana mishi wanda ya bayyana mana. Sannan bayan an yanke wannan hannu, ta yi ta komawa domin a samu maslaha tsakaninta da asibiti, sun ce su daga 100,000 da suka taimaka suka bata, babu wani abu da suke ganin ya dace su yi mata. Sun zo nan domin da muka kira su sun roƙi cewa mu ba su wasu 'yan kwanaki, muka ba su, suka zo, amma babu maslaha ko daidaito a tsakanin lamarin. Su a yanda suke gani ma ba su yi laifi ba kuma babu kuskure a abin da suka yi. Shi ne ya sa muka kira ka domin mu danganta wannan korafi da kai.
Kakaki, kana sauraron shi kuwa?
Eh, ranka ina saurara, na saurari gaba ɗaya jawabinsa.
To.
To, tambayar da zan yi, shi wancan wanda ya alluran nan ƙwararren likita ne wanda doka ta amince masa ya yi, ko kuma ba likita ba ne ma kwata-kwata?
Ai
Mace ce wadda ta yi allura.
Ai PPRO.
To, ranka yi.
Wannan ƙorafin za ku binciko ƙazanta da yawa. Daga wannan ma za ku fara sa ido a asibitocin da suke unguwanni da sunan asibiti. Wannan baiwa Allah sa'a ta yi bata mutu ba. Wasu aka yi musu irin wannan alluran suka koma gida sai gawa.
Gaskiya ne.
Mu kuma a arewa ba mu cika yawaita bincike in mutum ya mutu ba, a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a je a binne.
Wallahi. Kuma ba a san mutane nawa aka kashe a baya ba.
Madalla, wannan asibitin muna zargin asibitin nan da sauran asibitoci ƙanana waɗanda ba a ƙwararru ke aiki a gun ba, amma ana ansan kuɗaɗe hannun al'umma. Saboda haka muna roƙon arzikin za mu turo wannan ƙorafin, duniya ta sa kunne a ƙasa, tana jiran sakamakon bincike da kuma matakan da za a ɗauka a shari'ance.
Wannan ai ba sai kun yi roƙo ba, wannan aikin mai daga ji kuma abu ne da ya kamata a ce an bincika duk wanda yake da hannu a wannan aika-aika da aka yi. Da wannan ba aiki ba, aika-aika aka yi. To ganin cewa kowaye an kamo shi, kuma in Allah da za mu sanar da ku duk abin da muka yi. Ko duk wanda aka kama da laifi a cikin wannan abu za a gurfanar da shi a gaban kotu domin hakan ya zama izina.
Shi mai asibitin sai ma aka ji shi yana magana irin ina irin sun sayi Kano sun saida da canji a hannunsu ɗin nan. Irin magana da gadara, babu tausayawa, babu ainihin wani abin nan la'akari da abin da ya faru.
Kaɗan daga cikin maganganun shi, ranka shi daɗe sa. Da aka tambaye shi Manaja da ya ce ba shi da hurumin da zai yi magana da mu, sai ya ce ai shi manaja a jahilce mana magana. Sai muka tambaye shi, to idan dai manaja a jahilce mana magana, ya kasance wacce ta yi allura ma a jahilce ta yi allura. Domin maganar da wanda ta yi allura ta faɗa manaja ya gaya mana.
Kai. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To muna godiya da kai. Wannan a turo su da Allah, sai a turo mun da number wayan su. Wannan is a very serious case da ya kamata a ce an fara aiki da wuri a kan.
Na'am. Jama'a, ku tafa ma PPRO. PPRO, kafin ka sauka akwai wani jan kunne ko jawo hankali da za ka yi wa al'umma?
To ranka dai, gaskiya waɗannan abubuwa guda biyu, da waɗannan da kuka faɗa yanzu da wanda na faɗa, abu ne da al'umma fa sai fa an buɗe ido kuma an gane. Wasu asibitoci irin wannan da suke garuruwa fa, za ka ga mutane haka kawai ba su ma karanci aikin likita ba, wasu koyo ma suka je yi, wanda ko doka ce in ka je ko daga makaranta ka je koyo, sai an haɗa ka da babba wanda ƙwararre ne a gabansa za ka shi zai riƙe maka ma kai irin waɗannan abubuwa din. Saboda haka ana kula, in ba a yi ƙoƙari ana zuwa asibitoci na gwamnati wanda akwai ƙwararru a gurin don guje irin wayannan abubuwa din. Kaga wannan dai duk wanda muka kama da hannu da kowa da mai asibitin da duk kowa ta haɗa mu tattaro su zamu mu gudanar da bincike a kansu.
Jama'a, ku tafa.
Bayan wannan kuma kai bayan wannan magana ta wannan case ɗin da yake gaban mu yanzu a hedikwatar 'yan sanda bakwai, case ɗin miliyan 80, wanda yaro ya je ba da yatsansa, ɗan ƙaramin yatsa na hagun, ba miliyan 80 ba yatsa, kuma ga hannu yana ciwo.
Ga dungulmi.
A kwanakin ba a shekarun bayan nan akwai korafi da muka taɓa samu irin wannan. Wata tsohuwa da wani yaro ya zo ya same ta, ya ce wai yana nema, yana so ta bashi maganin da zai kuɗince. Saboda haka da ta gaya masa haka, ita wai ta gaya masa ne da ya dame ta, sai ta ce to ka je ka nemo idon jariri ka kawo min.
Ta yi mishi irin gatse ɗin nan.
Eh, irin kawai ta san ba zai dawo bane, kawai je ka kawo mana idon jariri, ta san ma abin da ba zai yi bane ta gaya masa. Haka kawai wannan mutum kuma ya tafi ya je ya sami yaro ƙarami, idan yaro kai aka ce ko jariri, ya je ya samu wani almajiri ya je ya cire masa idonsa na hagun, shi ma ya kawo mata.
Wa inna ilaihi raji'un.
To idan ka duba irin wani abu, duk wani fa da zaka je neman wani abun duniya ko wani abu gurinsa, wai ya ce ka je ka samo sassan jiki na mutum, to kana gane ka san cewa irin wayannan abun kana ji da ma ka san cewa damfara ce, ƙarya ce. To saboda haka kaga irin wannan ba ma wasu maganganu ma in ka je, akwai wata yarinya ita ba wai tana so ta ci jaraba, ta je gurin wani irin bokan nan, shi ma an ka ji abubuwan da ya gaya mata abu ne ma da ma ba zai ma faɗi a cikin rediyo haka ba. To irin wannan mutane ya kamata suna kula. Duk wani fa da zai ce wai ka je ka kawo sassan jiki naka ko sassan jiki na mutum wai dan kai kuɗi ko ka samu kuɗi, ka san cewa wannan mutum ba ma komai bane, kawai damfara ce. Sai ka kai musu sassan jikin kuma ya zanto ba kuɗin, sai dai ka zo sai dai ka ji ne maka jama'a salamu alaikum, an kamo ka, an kawo ka. To saboda haka mutane ana kula da irin waɗannan mutane, kuma duk inda aka ga wani yana yunkurin yin aika-aika a sanya ido, kar a yi shiru. Duk wani abu da aka gani, to idan za a sanar da hukumar, Allah yadda za a kai ga nasara. Kamar a nan jihar Kano akwai wani babban kamu da muka yi guda biyu. Wannan kamun gaba ɗaya mutanen gari ne, sanya ido da suke yi na tsaro ya taimake mu. Na ɗaya, tashar Rijiyar Zaki akwai bindiga da aka siyo ta daga kudu, aka sa a mota za a kai ta jihar Kebbi, aka kama bindiga da harsashai da yawa, karamar bindiga pistol. Wanda da muka fara bincike tun daga jihar Kano muka je Zamfara, mai girma kwamishinan 'yan sanda Ibrahim Adam Bakori yasa aka je har Kebbi aka ƙara kamowa wasu bindigogin irin su da aka riga aka sayar da su a wannan wuraren. A jiya akwai mutane na unguwar Bajallabe da ke nan cikin garin Kano. Mota suka kama dankare da kayan maye. Ba su ɗau doka a hannu ba, ita ma suka kirawo 'yan sanda na Rijiyar Zaki police station, aka bada wannan mota da su tramol da sauransu. A wannan ranar ba a motsa ba, DPO ya shiga operation, ya je duk gidajen wannan wanda aka kama din, sai ga ashe gidaje ne da mata a ciki na aure. Aka je aka tara kayan maye, aka ƙara kamowa kayan maye a cikin gida, aka kamo matan gidan da suka ɓoye kayan maye. Yanzu haka suna hedikwatar 'yan sanda ana bincikawa. To kaga mutane dole fa sai an taimaka an sa ido. In aka taimaka an sa ido, to ba abin da zai gagare mu, insha Allah za a ci gaba akan harkar tsaro. Shi yasa nan jihar Kano ya komai da sauƙi ne, saboda mutane suna sa ido kuma suna bamu da bayanan da ya kamata.
To Allah ya saka da alkhairi, mun gode. Hajiya, akwai ƙarin bayani ko in sauke ku?
A babu, ranka shi daɗe.
To, kakaki, Allah ya saka da alkhairi.
To, muna godiya, ranka da
To, masha Allah, to in za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.